Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna. Za ku saurari tafsirin Qur'ani mai girma daga bakin Sheikh Malam Mustapha Abu Musab da mai ja masa baki Malam Jafar Babangida. Ku ci gaba da kallon mu a cikin wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna, sannan ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci wanda muke gabatar da tafsir Ramadan a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna 10 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan 2, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu a jiya, har yanzu dai muna cikin wannan sura, Suratul Mumtahana. Mun tsaya akan aya ta 9 a cikin wannan sura mai albarka. A yau insha Allah za mu fara daga kan aya ta 10. Ya ayyuhal ladina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهم، الله أعلم بإيمانهم، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهم، وآتوهم ما ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن. ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا. ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا. ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, iza ja'akumul mu'minatu, idan mu'minai suka zo muku, mu'minai mata, muhajiratin, wanda suke masu hijira, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, kada ku mai da su zuwa ga kafirai. Wannan ya faru ne lokacin sulhu Hudaybiya, wanda daga cikin abubuwa guda 10 nan da aka yi sulhun su lokacin sulhu Hudaybiya, kusan kaga abu 10 ne wanda aka sharaɗi a lokacin sulhu Hudaybiya. To shine a nan aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza ja'akumul mu'minatu, idan mu'minai mata suka zo muku daga cikin kafirai kenan, muhajiratin, suna masu hijira, famtahinuhun, to ku jaraba su, ku musu jarabawa ta hanyar ku nemi su rantsi dan Allah suka zo za su yi hijira, ko kuma a'a ba dan Allah ba ne, dan wani abun duniya yasa suka zo suka yi hijira, ko kuma a'a dan suna kiyayya ne ga mazajensu suka baro suka to, ko kuma a dan hijira saboda Allah da manzo Allah ne. To shine famtahinuhun, Allahu a'lamu bi imanihim, Allah shine mafi sani da imaninsu. Ku dai abin da za ku yi amfani da shi shine na zahirin. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, idan kuka san cewa su din mu'minai ne bayan kun nemi kun jaraba su, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, kada ku mai da su zuwa ga kafirai. La hunna hillul lahum, su din ba su halatta a gare su ba, saboda ai musulmai ne, mata musulmai ba su halatta ga maza kafirai ba. To shi da la hunna hillul lahum, kuma da su. Wala hum yahilluna lahun, haka su ma ba su halatta a gare su su matan ba, tunda musulmai ne. Wa atuhum ma anfaqu, ku ba su abin da suka ciyar na sadakin su, kwatankwacin abin da suka ba wannan matan, to ku tura da shi zuwa ga kafiran mazajen wannan matan, sai ku ba su. Wannan a da ne kenan kafin a yi lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya, amma daga baya an sauke wannan hukunci. Za mu ji sharaɗan da suka baya a lokacin sulhu Hudaybiya. Wala junaha alaikum, Allah ya ce ba laifi a kanku, a gare ku, an tanke hunna, da ku aure su wannan matar da suka yi hijira suka baro mazajensu, iza ataytumuhunna ujurahunna, idan kuka ba su ladaddakin su, ma'ana sadakin su kenan. Wala tumsiku bi isamil kawafiri, Allah ya ce kada ku riƙe mata wanda suke kafirai, wanda suka yi ridda, ku ci gaba da zama da su, to kar ku zauna da su a wannan lokaci. Was'alu ma anfaqtum, ku tambaye su abin da kuka ciyar da su, abin da kuka ba su a matsayin sadaki, su biya ku, ku rabu da su, wanda suka yi riddan kenan, matan ku mu'mine. Wal yas'alu ma anfaqu, hakan su ma su tambayi abin da aka ciyar aka aure su, in ya zamto mazajen nasu sun kafirta kenan, ko kuma su waɗancan kafirai idan ya zamto a matansu sun dawo wajen muminai, to su ma su tambayi a ba su abin da suka biya su na sadaki, domin haƙƙinsu ne.
To shine wala yasalu ma anfaqu, su tambayi abin da suka bayar na sadaki. Zalikum hukumullah, wannan hukuncin Allah ne a gare ku, ya hukumu bainakum, da ya hukunci a gare ku. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne kuma mai hikima. Wa in fatakum shay'un min azwajikum, idan wani abu ya kubuce muku daga cikin matayenku, ilal kuffari, zuwa ga kafirai, kuka rasa wasu daga ciki lokacin da suka yi wannan hijira ko suka yi ridda, matan mumine ne, to sai ba ku samu an biya ku haƙƙinsu ba, wasu daga ciki, shine wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kuffar, idan wani abu ya kubuce muku daga cikin matan ku zuwa ga kafirai da suka tafi, sai aka ce fa aqabtum, to sai ku ɗauki fansa, shine ku nemi a baku fansa lokacin da kuka yaƙi. To idan aka yi wannan yaƙin, abin da aka samu, to sai a biya mazajen matansu da aka rasa su. To shine abin da ake nufi, matan da suka tafi aka rasa su, aka suka kuɓuta, ba a gane wajen wanda mazan suka je ba, don aka je aka yaƙi, to sai ku ba su fansar sadakin wannan matan nasu. Shine fa'atul lazina zahabat azwajuhum, sai ku ba waɗanda matansu suka tafi wajen wannan kafiran misla ma an faƙo, misalin irin abin da suka bayar na sadaki. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi antum bihi mu'minun, wanda da shi din kuka yi imani. Menene aka ce? To a wannan ayar da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratun famtahinuhun, kun ga da a karan farko, idan tun da lokacin da aka yi bayan sulhu Hudaybiya ne, idan musulmai suka tafi wajen kafirai za su riƙe su, amma in kafiri ya zo wajen musulmi, daga cikin sulhun da suka yi, dole a mayar da shi. Kaji zalunci. Sharaɗi na farko lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya tare da manzo sallallahu alaihi wasallam shine za a yi ɗauki lokaci mai tsawo ba yaƙi tsakanin musulmai da kafirai. Wannan yana daga cikin sharaɗi, sai na Ali shi ya rubuta, shine katib na sulhu. Shekara 10 suka ce za a ajiye ba yaƙi tsakanin musulmai da kafirai. Yana daga cikin sulhu na farko a lokacin sulhu Hudaybiya, ba yaƙi tsakanin musulmai da kafirai, wani ba zai taɓa wani ba daga cikin musulmai da kafirai. Sharaɗi na biyu shine a idan ya zamto musulmi, a sharaɗi na biyu kai shine musulmai za su koma a wannan shekarar ba tare da sun yi umara ba sai shekara mai zuwa, amma wannan shekarar ba za su yi ba. Kuma za su zauna kwana 3 ne a garin Makka, ko da sun zo ɗin ma ba tare da makamai ba a tare da su. To shine sharaɗin da suka ce sun taho da azama za su yi umara, suka ce to daga cikin sulhun da za a yi wannan shekarar ba za ku yi umara ba, sai dai ku koma sai Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Sahabbai abun bai musu daɗi, maza Allah ya ce ku yi haƙuri, Allah zai kawo fatahu, inna fatana laka fatahan mubina. Sulhu abu na uku daga cikin sulhu Hudaybiya shine wanda suka yi hijira suka je wajen manzo sallallahu alaihi wasallam daga cikin kafirai, daga mutanen Qurayshawa kenan, sun musulunta, to dole ne a bai da su, ba za a karɓi su ba. Duk wanda ya bar wajen Qurayshawa kafiri ne ya ta wajen manzo Allah ya musulunta, daga cikin sharaɗin suka dole a mai musu da shi, ka a riƙe shi. Amma su in musulmi ya je wajen su, dole kuma a bashi. Aka yadda a haka. Wannan yana daga cikin abin da suke. To shi yasa aka ce a nan tun da ya yi lazin idza ta'kulu mu'minatu muhajiratun famtahinu. A da da aka sauke wannan hukunci sai aka ce in muhajirai mata suka baro daga wajen kafirai, in dai an gwada saboda imani suka taho wajen musulmai, ka kuma da su, kamar yadda ake yi a da. Irin wannan sulhu na uku kenan. Abu na uku shine in kafiri ya baro wajen kafirai daga cikin Qurayshawa ta wajen musulmi, wajibi a mai da shi. Amma in musulmi ya tafi wajen kafirai, ba za a dawo da shi. To sai aka ce wanda ya tafi wajensa Allah ka nesanta mu da shi, haka manzo Allah. Wanda kuma ya zo, wanda aka mai da shi kuma, to Allah zai kare shi. An gane ko? Ko da ya zo ya musulunta, an ya tafi can Allah zai tsare imaninsa, tunda su suka ce dole a mai da shi. Abu na uku da aka yi shine a daga cikin sulhun za a zauna lafiya, za a zauna lafiya ba tare da An yi ha'inci ko sata ko wani abu, kowa zai zauna da ɗan uwansa lafiya tsakanin musulmai da wannan kafirai. Ba wani wanda zai ha'inci wani. Da an yi wannan sulhun a rubuce, sai na Ali ya rubuta. Sannan suna da yanci su wannan Quraisha su shiga duk ƙabilar da suke so daga cikin ƙabilu, kuma su shiga cikinta ba tare da wani matsala ba. Duk wani adadin abin da yake na ƙabilu za su iya shiga. Ana ganewa? Wannan shine abin da aka yi na sulhu Hudaybiya. To wannan aya ta sauka bayan sulhu Hudaybiya din can da aka yi. Na farko mun ji za a ajiye yin yaƙi shekara 10 ko? Na biyu za a samu aminci, wanda ya ji za a samu aminci ba yaƙi na shekara 10 wancan. Na biyu kuma shine wanda ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da izinin waliyinsa ba, za a mai da shi daga cikin Qurayshawa. Amma wanda ya zo wajen musulmai shi kuma shine za a mayar, wanda ya je wajen su kuma ba za su dawo da shi ba. Sannan babu sata tsakanin musulmai da kafirai, shi ma yana daga cikin sulhun da aka yi. Sannan kuma daga cikin abu na gaba shine suka ce wanda yake so ya shiga cikin musulunci, idan yana so ya shiga cikin musulunci daga cikin Qurayshawa, man ahabba an yadkhula fi aqdi Muhammad wa ahlihi da kalafi, zai iya shiga. To amma kuma shine za a mai da shi. Sannan kuma daga ciki wannan muka ji shine musulmai za su koma wannan shekarar ba za su yi umara ba sai wata shekara. Sannan ya kasance in za su shigo shekara mai zuwa ɗin, in za su shigo garin Makka, su shigo ba ababen hawa, sannan ba takubba a tare da su, ba makami a tare da su, salin alin za su shigo. Sannan kwana 3 suka yankan musu za su tafi su aikin hajjin su, umarar su tafi. Sannan suka ce ba wanda zai fita daga garin Makka lokacin da suka zo za su yi wannan, duk za a an gane ko? Sannan suka ce ba wani ɗaya daga cikin sahabbai da za a hana in yi nufin zai zauna a garin Makka a cikinta, dole za a bar shi a ciki ya zauna. To shine maganar da ake ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratun famtahinu. Kaga hukuncin ba irin na da ba ne kenan, hukuncin ya bambanta, ba kamar da da aka ce idza ja'akumul mu'minatu muhajiratun famtahinuhun Allahu a'lamu bi imanihi. Idan muminai mata suka zo muku wanda suka yi hijira daga garin Makka, famtahinuhun, to ku jaraba su, ku gwada su ta hanyar ku nemi su rantse wannan imanin nasu dan Allah ya sa suka zo, ko kuma dan kiyayyen mazajen suka baro suka to, ko kuma dan wani abun suke nema na duniya shi yasa suka baro. Sabanin da a sulhu da biya an sun zo dole mai da su a yi dole. To sai Allah ya ce ka a mai da su. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, idan kuka san cewa lallai muminai ne bayan an gama jaraba su, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, to kada ku mai da su zuwa ga kafirai. La hunna hillul lahum, domin su ba su halatta a gare su ba su kafira. Wala hum yahilluna lahum, haka ma su ma kafiran ba su halatta ga wannan matan mumine ba, saboda an samu bambancin addini. Musulmi ba kafiri ba zai auri musulma ba. Wa atuhum ma anfaqu, to sai aka ce ku ba su adadin abin da suka ba su na sadaki in matan sun bar wajen kafira, to sai ku lissafa kuɗin da suka kashe na sadakin sai a aika musu da shi. Sannan wa atuhum ma anfaqu kenan. Wala junaha alaikum, mu'minai kenan, ba laifi akan ku an tanke hunna da ku aure su bayan duk an wancan an mai musu da sadakin su. Idza ataytumuhunna ujurahun, idan kuka ba su ladaddakin su kwatankwacin sadakin da za a aure su, ya halatta a gare ku ku aure su. Sai aka ce wala tumsiku bi ismil kawafi, kada ku riƙe waɗanda suke mata kafirai. Duk da kuna mu ko mumine ne, matan ku mumine ne, to amma sai matan ku suka yi ridda, to ka ku riƙe irin waɗannan mata. Aka ce wasu aluma an faƙutun, ku tambaye su abin da kuka ciyar da su na sadaki su biya ku. Wal yas'alu ma anfaqu, haka su ma su tambaya abin da suka ciyar na sadaki su waɗancan mutanen kenan. Zalikum hukumullah, Wannan hukuncin Allah ne a gare ku, ya hukumu bainakum, da ya hukuncin a tsakaninku. Wannan aya ko wannan ayoyi aka ce nasika ne, an goge su hukuncin kenan. Wanda da kamar yadda muka ji a sulhu da biya da muka karanta irin ka'idar da suka bayar cewa za a mayar wa kafirai mata, ko namiji ko mace, inda ya zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai musulunta ya imani, suka ce wajibi ne a mai da shi, ba za a karɓe shi ba. Amma kuma dukkan wanda ya je musu daga cikin musulmai, suka ce to su fa sai an mayar musu da shi. Wannan shine sharaɗin da suka bayar. Ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratun famtahinuhun. Me ake nufi da famtahinuhun? Wasu malamai suka ce shine ku jaraba su akan su shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzo Allah ne. Famtahinuhun. Famtahinuhun, wasu malamai suka ce ana nufin ku tambaye su akan me ya kawo su wajen muminai. Sun zo ne saboda suna kiyayya ga mazajensu, sun yi fushi da mazajensu ne, ko kuma a'a, saboda imani da Allah ya sa suka taho? Wannan shine famtahinuhun. Ikirma yake cewa za a tambaye su, yuqalu laha ma ja'a biki illa hubballah, illa hubballahi wa rasula, sai ya zamto illa hubbullahi wa rasuluhu, ko kuma wa ma ja'a biki ishqi rajulin minna wala firarin min zawjiki. Za a tambaye ta game da Ikirma ya ce matar idan ta yi hijira, me ya kawo ki? Me ya kawo ki? Saboda kin zo ne saboda san Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a'a, saboda kina son wani ne daga cikin muminai kika biyo shi ki aure shi, ko kuma a'a, kin gujewa mijinki ne na farko? Shine famtahinuhun. A shi kuma Qatada sai yake cewa famtahinuhun ana nufin su rantse da Allah ba abin da yasa suka fito, ba wai dan sun samu saɓani ne da mazajensu ba, a'a, sai dai saboda san musulunci da ma'abota musuluncin da kwaɗayi akan musuluncin yasa suka fito. To sai aka ce fa iza qulna zalika qabila zalika min hunna, idan suka faɗa hakan sai a karɓa daga gare su. To shine famtahinuhun, Allahu a'lamu bi imanihim, Allah fa shine mafi sani da imaninsu. Ko da sun rantse din, zahiri mu'mine suke aiki da shi, domin abin da yake cikin zuciya Allah kaɗai ya sani, ba wani wanda ya sai ittila'i akan abin da yake zuciyar bawa. Abin da aka ya bayyana na sarari na fili shi za a yi aiki da shi. Shi yasa aka ce Allahu a'lamu bi imanihim. To sai aka ce fa in alimtumuhunna mu'minatin, idan kuka san cewa kuka fahimci cewa su mu'minai ne a bisa jarabawan da kuka yi musu, wala tarji'uhunna ila al-kuffar, kada ku mai da su zuwa ga kafirai. A wannan malamai suka ce nuni ne akan imani da suka yi na yaƙini. Ana iya ganewa a bisa jarabawa da za a yi mutum a gane imaninsa na yaƙini ne ko ba na yaƙini ba ne. Kuma wannan ya kasance ne bayan an sauke hukuncin sulhu Hudaybiya, inda da ne ai mai da su za a yi kamar da aka sharaɗa, ko namiji ko mace in ya zo cikin musulmai yayyo hijira daga Qurayshawa, ko da da musulunci ya so ba za a bashi ba. Amma ana aka ce fala tarji'una ila al-kuffar, a yanzu an wuce wannan, kar ku sake mai da su zuwa ga kafirai, in dai an tabbatar da saboda kwaɗayin musulunci da imani da Allah ya sa suka zo, fala tarji'una ila al-kuffar. La hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahum, su din ba su halatta a gare su ba su maza, haka su ma mazan ba su halatta a gare su su matan ba. Malamai suka ce wannan aya tana nuna haramcin musulmai mata su auri mushrikai. Kuma a da a farkon musulunci an halatta haka, wannan sananne ne. A farkon musulunci kafira musulmi zai iya auren, au kafiri zai iya auren musulma, saboda ana iya aura mushriki mumina. Kuma wannan ya faru ga shi Abul As bin Rabi', mijin yar Annabi sallallahu alaihi wasallam Zainab radiyallahu ta'ala anha. Kaga ai kafiri ne kuma ya aure ta, wanda shi a musuluncinsa ya kasance ne Sai bayan ko kuma lokacin da ta musulunta, ita Zainab ta zamto cikin musulmai, shi bai musulunta ba. Da aka yi yaƙin Badar kenan. To sai aka aika zuwa ga Nana Zainab cewa ta nemi fansa a wajensa ya rabu da ita, domin shi yanzu ba musulmi ba ne. To sai aka ce, amma duk da haka daga baya bayan ta bar wajensa, kusan sai da bayan an mai da ita shi daga shi Abil As bin Rabi, ta yi hijira, hijirarta ta kasance kafin musuluntar mijin nata da shekara 6. Saboda haka daga baya kuma sai ya zo shi ma ya hijira ya musulunta. To sai aka mai da ita zuwa gare shi ba tare da an sake aure da sadaki ba, tana na a matsayin matarsa da auren farko, kuma ba tare da an sake wata shaida ko sadaki ba. An gane? To shine aka ce a da kenan ya halatta, amma a yanzu aka ce la hunna hillul lahum wa la hum yahilluna lahum. Su mata ba su halatta ga kafirai maza ba, haka su ma kafiran maza ba su halatta ga mumine mata ba. Sabanin da, kamar ita waccan baiwa Allah na Zainab ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mijinta Abul As bin Rabi' ya aure ta bayan hijira kuma da shekara 6 sannan ya zo ya musulunta. Kuma kaga a lokacin shi bai musulunta ba, sai bayan shekara 6 ya zo ya musulunta, kuma aka ci gaba da auren ba tare da shaidun aure ba sabo da kuma sabon sadaki. An gane ko? To shi ne la hunna hillu lahum wa la hum yahilluna wa atuhum ma anfaqu, ku ba su abin da suka ciyar. Ana nufin matan waɗancan mata kafirai daga cikin mushrikai, ku aika musu zuwa ga kwatankwacin abin da suka ba wa matansu na sadaki, a mai musu da kayansu lokacin da matan suka baro su. To kowanne ya san abin da ya biya matarsa, dubu kaza ne, mata kaza ne, sai a lissafa, sai a aika musu da wannan kuɗin adadin sadakin da suka ba wannan matan da suka yi hijira zuwa ga musulmai. Wannan shine abu na farko. Sannan wala junaha alaikum an tankihuhunna. Bayan an gama wancan, to ba laifi akan ku mu'minai da ku aure su. Idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kuka ba su ladadakin su, wa atun nisaa sadaqatihinna nihlan. To shine abin da yake sadaki kenan. Idan kun ba su sadakin su, to ba laifi ku aure su lokacin da suka gama iddar su ga wayancan matan ke wancan mazajen kai nasu. To daga baya za a iya auren su matuƙar an ba su sadaki, a kulla aure da shaidu da komai, ba laifi. Sai Allah ya ce wala tumsiku bi'samil kawafir, kada ku ci gaba da riƙe mata kafirai. Haramun ne daga Allah da aka haramta muku akan bayin Allah muminai su auri mushrikai mata da zama tare da su, a ci gaba da zama da su a wannan lokaci. To shine wala tumsiku bi'samil kawafir, kada ku ci gaba da zama da mata mushrikai bayan sun yi ridda, ku rabu da su. To shine a bi'samil kawafir. Was'alu ma anfaqatu, sai ku tambaye su abin da kuka ciyar da su na sadaki, su ba ku abin da kuka ba su na wannan sadaki, ku dawo musu da shi. Iwad kenan, nikahul iwad, kamar shine mace an a musulunci ne za ta je ta yi hul'i, ta fanshi kanta idan ana samun nushuz, tashin hankali da rashin kwanciyar hankali tsakanin miji da mata, abun yaƙi. To shine aka ba mata a wannan lokaci su fanshi kansu. Kuma wannan ba a la'akari da wai tana jini ko ba ta jini, ko na yanayi za ta je ta fanshi kanta, ta ce zan dawo maka da sadakin da ka bani, ka sallame ni. Ko kuma ma ba sadakin ba, akan wani abu agreement da zan baka dubu kaza, ko zan baka gona, ko zan baka kaza, akan wannan auren a haƙura zai fi sulhu. To in ya haƙura ya sake ta, shi yana karɓa, shi kenan aure ya. To.
To shine nikahul iwad, wanda za a yi fansa, wanda ya faru a lokacin da zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam, da wata mata ta kawo karan mijinta cewa shi mijinta ba ta aibanta shi a ɓangaren abin da ya shafi addininsa ko ɗabi'unsa, ko kuma yana cin zarafinta, ko yana mata wani abu da ba ta so. A'a, duk baya wannan. Sun ce sai dai tana jin tsoron kar ta kafirci bayan musulunci, ma'ana butulci kenan, ba ta son shi, ba ta ƙaunarsa, don haka tana so kawai a raba su. To sai aka ce ki mayan masa da gonar shi, gonar da ya baki a matsayin sadaki, shikenan sai a raba auren. Sai aka raba auren su. Kaga saboda rashin ƙauna da take ba za a taɓa samun jituwa ba, ko kuma ana ta samun rigingimu, an kasa samun haɗin kai, da an gyara wannan abun sai wannan kullu, da an gyara wannan abun sai wannan kullu. To shine aka ba mata ta je ta nemi fansar kanta a wajen mijinta, ta je ta ce zan baka kaza, shikenan. Kuma ba a la'akari da cewa tana jini ko ba ta jini, saboda buƙatar hakan in aka ce sai ta yi jini ko ta yi tsarki, wataƙila cutarwar ya tsananta. To musulunci a nan ya halatta za a iya sakin mata ma ko tana jini. Saɓanin haka kawai ne aka ce ya ayyuhan nabi idza tallaqtum nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'mine gaba ɗaya, idan za ku saki mata ku sake su a iddarsu, shine a cikin tsarkin su. Idan mutum zai saki mace, zai sake ta ne lokacin da ba ta haila, sannan kuma a wannan tsarkin da ta bai kusance ta ba, sannan kuma sakin da zai mata ya mata saki guda ɗaya, kai biyu ko uku a jimlace. Wannan shine talaqu sunni. Talaqul bid'i shine mutum ya saki matarsa a jimlace saki uku, ya ce ya sake ta saki uku, sannan kuma ya sake ta a cikin jini. Wannan shine saki na bid'a. Sai dai ya tsawaita mata abin da yake iddarta. Idan ya sake ta a wannan lokacin da take jinin, to ba za a lissafa da wannan jinin ba sai ta gama wannan jinin. Mun sha wannan bayani, mun bayanin na a cikin suratul Talaq. To wannan jinin da take ciki ba za a lissafa da shi ba sai ta yi tsarki, ta sake yin wani jini na farko, ta sake yin na biyu, ta sake yin na uku. To daga nan shine ta gama iddar wannan sakin da mijin ya mata. An mara ciki ce fa ake magana, in mara ciki ce. In mai ciki ce kuma, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamla. Masu ciki sai sun haifi abin da yake cikin su, ko ta hanyar bari ne. In dai mace ta haifi wannan ɗan, shikenan ta gama idda. Ko yau aka sake ta da yamma ta haihu, ta gama idda. Ko yau mijinta ya mutu, gobe washe gari sai ta haihu, ta gama idda wafati. Saɓanin in ba ta da ciki, sai ta yi wata 4 da kwana 10, iddatul wafat kenan, iddar mutuwa, mijinta ya mutu. In kuma iddar saki ce, salasata quru, jini uku ko tsarki uku, sai ta yi na ɗaya, na biyu, na uku, sannan ta gama, shi kenan ta fita daga matarsa, bai da damar dawo da ita. Sai dai in yana so, in saki ɗaya ne, ya sake ba da sadaki da shaidu da komai, a sake sabon aure, in dai bai dawo da ita lokacin da take kafin tsarkin ba. An gane ko? To wannan shine aka ce ba laifi a gare ku ku aure su, wannan matan da suka yi hijira daga Quraysha, daga kafirai, idan kun ba su sadaki bayan sun gama idda su, a ba da sadaki, a ɗaura aure tsakanin ku da su. Wal yasa shine ku ba su wannan sadakin. Wala juna alaikum an tankihuhunna idza ataytumuna ujurahunna wala tumsiku bi isamil kawafin was'alu ma anfaqtum wal yas'alu ma anfaqu. Za su sai ku tambayi abin da kuka ba su na sadaki. Idan ka matarka ta yi ridda, ta fita daga cikin musulunci, to za ta baka wannan abin da ka bata na sadaki. Wal yas'alu ma anfaqu, haka su ma waɗancan kafiran za su tambayi abin da suka ba wa matansu na sadaki idan suka baro wajensu suka tau wajen mu'minai. Zalikum hukumullah, wannan hukuncin Allah ne a gare ku, ma'ana ya hukumu bainakum. Wal yas'alu ma anfaqtum wal yas'alu ma anfaqu, za ku tambayi matan abin da kuka ba su wanda suka tafi wajen kafirai, su dawo muku da sadakin da kuka ba su. Sannan su ma in suka tafi Suka yi hijira zuwa ga musulmai, an gane ko? In suka hijira zuwa ga musulmai, matan su ma sai su tambaya. An gane guda biyu? Was'alu ma anfaqtum, musulmai kenan. Matan ku sun tafi wajen kafirai sun yi ridda, to ku ce dole dole su ba ku sadakin da kuka ba su. Su ma wal yas'alu ma anfaqu, kafirai su ma matan su sun to wajen ku mu'minai, su ma su tambaya ce a ba su sadakin da suka ba matan su. Kaga 1 plus 1 kenan ko? To shine abin da ake nufi. Zalikum hukumullah, wannan hukuncin Allah ne a gare ku, ya hukum bainakum, da ya hukunci a tsakaninku a lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya. Daga baya kuma aka rushe wannan, aka ce idan suka dawo, idza ja'akumul mu'minatu muhajiratun famtahinuhun, Allahu a'lam bi imani. Zaka ci fala tarji'uhunna ila al-kuffar, kan kuma da su wajen kafirai. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne kuma mai hikima, ya san duk abin da yake sulhu ga bayansa. Shi yasa duk aka waɗannan abubuwa suka faru, to sai aka koma wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kuffar, idan wani abu ya kubuce muku daga cikin matan ku ku mu'minai zuwa ga kafirai, lissafi ya kwaci, fa aqabtum fa atul ladina zahabat azwajuhum misla ma anfaqu, to sai ku yi fansa idan aka yaƙi, ku yi fansa ga mazajen da matansu suka tafi zuwa ga kafiran aka rasa su, to sai ku ba su fansan misla ma anfaqu, misalin irin abin da suka ciyar suka bayan na sadaki, tunda ba za a gane ya kuɓuta ko lissafin ya kubuce, an rasa ina suka je, an rasa wajen wanda kafirai suka je, to aka yaƙi aka samu ganima, to sai a ba su kwatankwacin abin da suka ba wa matansu na sadaki da suka kubuce musu. An gane ko? To shine abin da ake nufi, wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kuffari fa aqabtum fa atul ladzina zahabat azwajuhum misla ma anfaqu. Zalikum hukmullah yahkumu bainakum wallahu alimun Hakim. Zuwa waccan aya kenan da aka faɗa. Fa'atul ladzina zahabat azwajuhum misla ma anfaqu, ana nufin misalin irin abin da suka bayan na sadaki, to su ma a ba su, domin sun kuɓuta, ma'ana matan sun kubuce musu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, in ji Allah subhanahu wata'ala, ku kiyaye Allah da dokokin Allah. Allazi antum bihi mu'minun, wanda kuka yi imani da shi, kuka gasgata da shi, shi Allah din subhanahu wata'ala. Wancan fa'aqabtum ana nufin lokacin da kuka samo ganima daga wajen Qurayshawa ko waninsu, to sai a ce fa'atul lazina zahabat azwajuhum misla hakina, to sai a ba wa mazajen da matan suka kubuce musu kwatankwacin wannan abin da suka ba su na sadaki. Ƙarshe sai aka ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, allazi antum bihi mu'minun, wanda kuke yin imani da shi. Na sai Allah ya ce.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله، فبايعهن واستغفر لهن الله، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
Sai Allah ya tabbata cewa Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, idza ja'aka almu'minatu, idan mu'minai suka zo maka, yubayi'naka, domin su maka mubaya'a, ala alla yushrikna billahi shay'an, akan kada su yi shirka da Allah da komai, wala yasrikna, ba za su yi sata ba, wala yaznina, kuma ba za su yi zina ba, wala yaqtulna auladahunna, kuma ba za su kashe 'ya'yansu ba. Shine wa'adul banat, kamar yadda ake wala yaqtulna auladahunna, ba za su kashe 'ya'yansu ba ta hanyar wa'adul banat. Wala ya'tina bi buhtanin, sannan ba za su zo da buhutani ba, kire kirkirarriyar ƙarya, yaftarinahu, wacce za su kirkire ta, baina aidihinna, tsakanin hannayensu, wa arjulihinna, da kuma kafafuwansu. Me ake nufi wala ya'tina bi buhtanin? Shine su zo da wasu 'ya'yan wanda ba naku ba, su sa su a cikin nasaba. Sun kirkiro ƙarya babba, su zo da wasu 'ya'yan kamar 'ya'yan tsintuwa, su zo da su, su shigar da su cikin nasaba a matsayin 'ya'yanku. Shine wala ya'tina bi buhtanin. Kaga buhtani ne wannan, kirci. Da kuma can maza su da ake magana a lokacin da ake attabanni, mutum yakan iya ɗaukar wani ɗan wani ko ɗan maƙoci ko ɗan wani a bashi a matsayin ya zama ɗansa, sai ya tsoma shi cikin nasabarsa. Wanda da ana yin haka, mutum yana da damar da zai samu yaro ya mai da shi ɗansa 100%, in ya mutu ya ci gadansa, komai ya koma ana kiransa ma da sunansa, kamar da ake kiran da Zaidu, Zaidu bin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka ake kiransa, Zaidu bin Harisa kenan, wanda shi ma manzo Allah ya yi tabanni da shi. To sai Allah ya ce da ƙarshe an haramta wannan tabanni din. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. To daga baya sai aka koma ana kowa aka nasabta shi zuwa ga mahaifinsa, aka ce ku kirawo su da sunayen iyayensu, shi ya fi adalci a wajen Allah. Idan ba ku san sunansu ba, to ƴan uwanku ne a cikin addini. Bai halatta a kira wani da sunan mutum wanda ba mahaifinsa ba. Wannan kafirci ne, mutunci ne a cikin musulunci. Kana da mahaifi, ka canza sunan mahaifi. Ko mace bai halatta ta sa sunan mijinta a takaddunta ko a wasu wajaje ba, domin miji ana iya canza shi. Yau za su iya rabuwa, shikenan ta samu sabon miji, to takardu kuma da wancan tsohon sunan tsohon mijin. Amma mahaifi ko ya mutu, shi ba a canza mahaifi. Saboda haka bai halatta mata suna ana kiransu da sunan mazajensu ba, wancan ɗan wani ko wance wani, wannan bai halatta ba. Haka shi ma yaro, saboda an riƙe shi a wani gida kuma ga mahaifinsa, sai ya sa sunan wannan mutum, bai halatta. Ko kuma a'a, babansa talaka ne, saboda haka bai jingina sunansa zuwa ga dangi da suke na masu kuɗi. Kaga yayi butulci. Wannan fa yana daga cikin ansab ko alkufur fil ansab ke. Ko ya mutu, bai halatta ka sa sunan wani ba. Na
To, in wasu suna yawa ne sunan gida ba ko ga sunan kaka.
Kaka kamar ya, amma sai a ce wani dan wani ko?
Abin da su cewa Abdulaziz.
Wanda kamar ya?
Cewa Abdulaziz sunan kaka ne ko sunan gida. Kowa cikin dangi.
Eh, sai a ce kowa a sa mai Abdulaziz, bai halatta ba. Sai dai a ce wani, waye babansa, ya sunan babansa? Kamar misali a ce sunansa Muhammad babansa ko, sai dai a ce wani Muhammad Abdulaziz, a sa Abdulaziz na a ƙarshe. Me yasa za a tsallake babansa? Shi ne abin da ba a so, bai halatta ba. Wannan kamar naƙasu ne kake tawaye darajar babanka. Baban naka kuma kowa shi dole sunansa za ka sa, ko kafiri, ai shi ya haife ka. Nasaba ba ƙaramin abu ne. Saboda haka ka canja na sunan me? A ya halatta man. Wai a to ai mu ba wannan ba ra'ayi ake gaya maka ba, addini ake gaya maka. Ya halatta mana, gari wannan ba ana jingina mutum da zuwa garinsa ba. Sai a ce kamar Rano ko sunanka. Eh. Ilori, eh. To shine babansa, Ilorin ne babansa? Ai ba Ilorin ne babansa ba. Na gane abin da kake nufi. Wannan ai sunan gari ne, ba gari ne ya haife shi? Eh? To shine.
Wannan za a iya jingina a ce kamar akwai ana cewa mutum kaza ba, in garin su Rano sai a ringa kiransa Rano ko Gwarzo. A nasabta shi ne zuwa ga garinsa, ba wai dan wannan shine babansa, dan a gane shi. Ko ga Kwankwaso, ko ba gari ba ne, Ganduje garinsu ne ai, ba wai sunan babansu ba ne, saboda ya zamto alam ma ana iya gane mutum da wannan, cewa shi saboda ya shahara daga garin ya fito, da an ce Kwankwaso an san waye, da an ce Ganduje an san waye, ba wai dan sunan babansu. Na.
Wasu officially saka da Abdullahi a Ilori shi ne suka sa suna sunan ba kuma kamar ai da za a ce Abdullahi Umar Ganduje. Su kuma sai da a ce Abdullahi
Ilori. To me yasa? To ai shine me yasa? Shine abin tambaya, me yasa a ce masa Ilorin? Ba sunan mahaifi. Wannan ba laifi da an faɗa an goge sunansa. A nasabta shi da sunan wani mutum shine abin da aka hana. Ai Ilori gari ne, Kano gari ne, ko Kaduna gari ne, ko da za a koya sunansa shi ma wannan ba laifi. Akwai wanda su ba su da, kamar yadda ka faɗa ɗin, wasu ba a faɗan sunayen mahaifansu, sai dai a faɗi sunansa kawai da sunan garinsu, kuma ana ganewa. Dan ya ɓoye sunan babansu wannan ba laifi ba ne. Illa shine a nan da ake magana a canja sunan mahaifin kuma an san shi da wani, a canja sunan mahaifin da wani, gashi a raye ko bayan ya mutu ma duk ɗaya ne, saboda aibatawa ne da shi mahaifin, komai talaucinsa bai halatta ba, ko mace ko namiji, ko mata aure ta canja ta sa sunan mijinta. Muna magana akan wannan kadiya ne, ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akum mu'minati yubayyi'unaka ko ala alla yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna. Sai muka ce wala ya'tina bi buhtanin muke magana, kada su zo da abun da yake buhtani, kirkirarriyar ƙarya, yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihin, wacce za su kirkire ta tsakanin hannayensu da kafafuwansu. Shine idan suka ajiye ɗa a gabansu, ai kaga yana tsakanin hannayensu da kafafuwansu, to su zo da wani ɗa wanda ba nasu ba, su nasabta shi a cikin ƴaƴan mijinsu, wanda kuma ba shi ya haife shi ba, su yaudare su, su je su ɗauko wannan ɗan a sa shi, a sa masa sunan wannan mutumin, kuma ya ci gadon wannan mutum. Sai tabanni da muke magana, shi namijin shi zai shigo da wani cikin ƴaƴansa wanda ba shi ya haife shi ba, kamar yadda Zaidu bin Harisa manzo Allah ya masa haka, ake kiransa da Zaidu bin Muhammad. Daga baya shine Allah ya ce a daina wannan tabanni din. Kaga Zainab ita ce matar Zaidu a lokacin. Zainab bintu Jahash radiyallahu ta'ala anha. Kaga Zaidu ya taso ƙarƙashin kulawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai ya auri Zainab. A lokacin da ƙyar ma dai aka yi bikin, aka yi auren, tunda ta fi darajarsa. Suna ta yawan rigingimu, yana cewa amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi. Yanzu in je zai gaya manzo Allah ya ce ga abin da yake faru, ya ce ka ji tsoron Allah ka riƙe matarka, ka ji tsoron Allah ka riƙe matarka. Har dai abin ya ki daɗi, ta suka rabu. To dama Allah ya ɓoye wani al'amari wanda zai bayyana shi. To sai aka ce manzo Allah ya aure ita Zainab binti Jahsh din. To sai mutane suke gani ya za a yi aure matar ɗansa, matar ɗansa. Sai Allah ya saukar da ai ba ɗansa ba ne na jini. Dan ka riƙe yaro a gidanka wanda ba ɗanka ba, in ya auri mace za ka iya aure in ya sake ta. Kamar yadda manzo Allah aka lalata, aka rusa wannan al'ada ta tabanni. Dalilin me? Zaid bin Harisa da ya auri ita Zainab bayan sun rabu, sai manzo Allah ya aure ta. Kaga an nuna cewa ba ɗansa ba kenan, ba ɗansa ba ne, domin baya cikin jinin sa, ba wai ɗa ne na jini da ya haife shi ba. An fahimta? To shine wala ya'tina bi buhtani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'ruf. Sannan kuma ba za su saba maka a cikin abu mai kyau ba, abin da ka umarce su ma'aruf kenan, ba za su saba maka ya ma'aikin Allah. Duk a wannan za su yi, suka yi mubaya'a din. To sai aka ce fa bayi uhunna, kai musu mubaya'a in akan wannan ya ma'aikin Allah. Wastaghfir lahunna Allah, ka nema musu gafara Allah. Inna Allah ghafurur rahim, domin hakika Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne ga muminai gaba ɗaya. Ya ayyuhal ladzina amanu, Ya ku waɗanda kuka imani, la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, kada ku jibinci mutanen da Allah ya fushi a kansu, su ne Yahudawa, kada ku jibince su, ku kaunace su. Qad ya'isu min al-akhirah, hakika sun yanke ƙauna daga lahira, kama ya isa al-kuffaru min ashabil qubur, kaman yanda kafirai suka yanke ƙauna daga cikin, ma'ana daga wanda suke ma'abuta kaburbura. Ko duk wanda yake cikin kabari an yanke ƙauna, ba zai dawo. To shine la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, ake ga mu'mini, kada ku jibinci, ku kaunaci mutanen da Allah ya fushi a gare su, Yahuda. Kad ya isu min al-akhirah, sun yanke ƙauna daga lahira fa, su ba su da rabo a lahira. Kama ya isa al-kuffaru min ashabil qubur, kaman yanda kafirai suka yanke ƙauna daga cikin ma'abota kaburbura, matattu kenan. Ta cikin waɗannan ayoyi ake gaya manzo sallallahu alaihi wasallam cewa idan wannan muminai suka zo za su yi mubaya'a, a karɓi wannan mubaya'a tasu akan cewa Allah yushrikna billahi shay'an, domin ya zo a cikin wannan hadisi na hadisin Umaima bintu Ruqayya, bintu Raqiqa kai, ta ce ya ma'aikin Allah, mata sun ɗauki alkawari ko mubaya a kanka. Na farko, Allah yushrikna billahi shay'an, ba za su yi shirka da Allah da komai ba, tarayya da shi da komai cikin bauta, ba za su yi sata ba, ba za su yi zina ba, ba za su kashe 'ya'yansu ba, ba za su zo da buhtani ba, ba za su saba maka cikin abin da ka umarce su ba. To sai bayan har zuwa ƙarshen ayat dai, to sai ya ce fi mastata'tunna, ya ce su yi abin da suke da iko a kai, su ji tsoron Allah. So sai suka ce kukuna Allah wa rasuluhu arhamu bina min anfusina. Sai suka ce Allah da manzansa su suka fi sauƙaƙawa a gare mu fiye da kawunan mu. To sai suka ce to ya ma'aikin Allah, da muka zo maka wannan mubaya, za ka yi musafaha da mu, za ka gaisa da mu kamar yadda kake caffa da maza? Sai ya ce inni la usafiha nisa, inna ma qawli limra'ati wahidatin ka qawli limi'ati mar'a. Yace ni bana musafaha da mata, bana gaisa da mata, kawai da baki ne aka yi wannan mubaya da tsakanin shi da su, kamar yadda zai gaya mace ɗaya haka zai gaya sauran mata 1000 a mata 100. To haka aka yi wannan mubaya ɗin. Wannan baya ce wacce take ingantacciya da suka zo za su yi wa manzon Allah mubaya'a akan kaza da kaza da kaza da kaza, duk sai ya karɓi wannan. Ya ce kuma cikin abin da za ku iya, Allah yi shirkna billahi shay'an, da kada ku yi shirka da Allah da komai, kar ku haɗa shi da komai wajen bauta. Daga ciki sai suka ce wani hana anin ya haci, an hana mu akan kukan kera. Shi ne lokacin da aka yi wata masifa ta samu mutum ko aka saukar da wani bala'i ya samu mutane, mata su ta ihu irin ihu na sun shiga uku, sun lalace. Ko duk yana daga cikin mubaya da ya a kansu, kan su irin wannan kukan kira ɗin da ya ga aljihu. Idan musiba ta samu mutum ko mutum ya ya dinga gyara kayansa, ya kacaccala kayansa, ko ya dinga dukan yaron fuska da ya kusar fuska, ya khamishna a wujuha wannan, ko su dinga ya kusa wannan fuskar tasu, duk yana daga cikin abin da aka yi musu mubaya a kai. To shine ya ayyuhan nabi za ja akal mu'minatu yubayyinaka ala Allah ya shirka billahi shay'a, cewa ba za su yi shirka ba, ba za su yi abin da yake saban Allah ko su yi shirka abin da yake saba Allah. Ya zo a cikin wani hadisin kuma, hadisin Abi Abdullah Abdurrahman bin Saila a Sunabihi, ƙarshe dai har zuwa ga Ubada bin Samit, ya ce yana daga cikin waɗanda suka je Aqabatul Ula, a mutane ne 12 daga cikin maza suka yi wa manzo Allah mubaya'a akan bai'a ta mata kafin a wajabta yin yaƙi. To a lokacin sun yi mubaya'a kan ba za su yi shirka da Allah ba, ba za su yi sata ba, ba za su yi zina ba, ba za su kashe 'ya'yansu ba, ba za su zo da buhutani ba, ƙirƙirarriyar ƙarya da take tsakanin hannayensu da kafafuwansu, sannan ba za su saba masa duk abin da cikin abin da ya umarce su ba. Sai ya ce fa in wafaitum falakumul janna, Idan kuka cika, aljanna ta tabbata akan ku, inji manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine fa bayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah, inna Allah ghafurur rahim. Lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai, musamman ga wanda suka tuba suka zanto mumini. To sai aka koma kuma magana akan ya ayyuhal ladzina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku jibanci ku ƙaunaci mutanen da Allah ya fushi a kansu, su ne Yahudu da Nasara. Bai halatta ka ƙaunace su ba, kai koyi da su, kai aiki irin nasu ta kowace fuska. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallaw minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Qad ya'isu min al-akhirati, aka ce haƙiƙa sun yanke ƙauna daga lahira, abin da za su samu na rahama su sun sallama, sun san cewa lallai ba su da komai. Wa ma lahum fil akhirati min khalaq, ba su da wani rabo a lahira, saboda ba su yi imani ba. Wa ma hum bimu'minin, ba su yi imani ba. Imani shi yake sa mutum ya tserata, ya samu rabauta a lahira. Duk matsayinka, duk dangantakarka da wane ko wanci, in ka je lahira ba imani, wannan ta tashi a tutar banza, ba komai, ba za ta amfana da kai ba. Kamar yadda 'ya'yan annabawa da matan annabawa da 'yan uwan annabawa duk ba ta amfane su ba. Inda dangantaka tana amfanarwa, da su za ta fara amfanarwa. Man babba bihi amaluhu lam yusra bihi nasabu, wanda aikin sai jinkirtar da shi, nasabarsa ba za ta gaggautar da shi ba. Ma'ana wanda bai aiki ba, to nasabarsa ba za ta amfanar da shi ba, nasabar da yake da wani tsakaninsa da wani ko wanci. To shine qad ya'isu min al-akhirah, sun yanke ƙauna daga lahira. Kama ya isal kufaru min ashabil qubur, kaman yanda kafirai suke yanke ƙauna daga cikin ma'abuta kaburbura, wanda suke kafirai rayayyu sun yanke ƙauna daga matattu, cewa ya isul, ma'ana ya isal kufar an yarja ilaihim ashabul qubur ko alladhina matu. Kafirai sun yanke ƙauna wanda suke cikin kaburbura bayan sun mutu su dawo. To haka yake, kamar isal kufaru min ashabil qubur, haka su yahudan suka yanke ƙauna daga ita wannan lahira. Sako na ƙarshe a cikin wannan sura mai albarka shine bayan duk an ba da mubaya'a da mata suka zo suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kuma ya karɓa, da wasu maza ma an yi bai'atul ridwan, innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, da kuma da aka ce innal ladzina yubayi'unaka tahta shara ko tahta shajarati fa alima ma fi qulubi zuwa ƙarshe, wanda suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya a ƙarƙashin bishiya akan kaza da kaza da kaza. Kuma wannan zai ɗauki bayan su wanda za su zo a bayan su ma za su iya ɗaukar wannan abin su yi aiki da shi, ba wai ya su ya shafa ba. Na farko, Allah ya shirka billahi shay'an, ba iya mata ya shafa. Ka ai shirka da Allah, a haɗa shi tarayya da wani abu cikin bauta, maza da mata, tun daga wancan zamanin har yau shirka haramun ce. Sannan sata ita ma haka ne, ba iya su aka haranta ba, hawa mu wannan al'umma din ta ƙarshen zamani. Haka zina ita ma, da su ɗin da mu ɗin haramun ne. Sannan bauta ne shi ma da ake yi, mata da yawa suna yaudara, su je ko asibiti su canjo, ta haifi mace ta canja ta ɗauko namiji. Wala ya atina bi buhtanin kenan yaftarinahu baina aidihinna, wacce take tana magauci, kun haihu a gudu ɗaya, wata tana kusa da ke ba ta hayyacinta, sai ki canja mata ɗa saboda kina son namiji, sai ki ɗauko namiji ki mayar mata mace. In ta farka ba za ta gane ba kin ɗauko yaron kuma a matsayin kin haife shi, kin zo kin saka shi cikin dangin ƴaƴan mijinki, ƴaƴan miji, a matsayin mijinki ɗansa ne, kuma ba ɗansa ba ne, kin zo da buta ne. Yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihin, tsakanin hannayensu da kafafuwansu suka girgiri wannan, suka ce ai haifarsu suka tsakanin hannuwansu da kafafuwansu ya fito. To shine wannan abin da ake nufi. To kaga wannan kuma ya kamata ko da ɗan ƙaninka ne ko ƙanwarka ko ya ka ɗauko shi, to wannan fa ba zai ci gadon ka ba, ba ɗanka ba ne. Ko da kai ka lura da shi, ƙaninka ne ya rasu ko ƙanwarka ko wani naka na jini ya dawo ƙarƙashin kulawarka, to shi fa ba zai ci gado, ba zai ci gado ba. Sannan ba za a sa masa sunanka ba.
Zai zauna da sunan wannan mahaifin nasa da ya rasu har yanzu dai zai ci gaba da ya zamto yana ƙarƙashin kulawarka. Kada ka saka shi cikin nasaba ka, amma komai za ka yi masa irin na 'ya'yanka, ba laifi ba ne wannan. Amma kuma nasaba babu a danganta shi da nasabarka da sunanka. To shine wala ya'tina bi buhtani yaftarinahu baina aydihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafur, har zuwa ƙarshen dai ayoyin da makaranta. Za ta tawallau qauman ghadiba Allah alaihim, ka ku jibinci mutanen da Allah ya fushi a kansu, su ne Yahudawa, ka ku kaunace su, kada ku yi koyi da su a rayuwarku. Qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isal kuffar min ashabil qubur. Sun yanke ƙauna daga lahira kamar yadda kafirai suka yanke ƙauna daga ma'abota kaburbura bayan sun mutu za su dawo. Wannan shine ƙarshen wannan sura a taƙaice. Za mu dakata sai idan Allah ya kai mu gobe za mu dora insha Allah. Na'am.
Gaba da Da kai ka ɗauko na ta
Na'am. Eh, yaran da ka ɗauko.
Baya da gari.
Eh.
Za ka iya saka ta a cewa ka gudanar da wasiyar cewa kamar yadda kayan ka za a gado da shi.
Na'am.
Ma a wani da aka bayar da.
Eh, yana tambaya akan yaron da mutum ya ɗauko shi ya riƙe shi tun yana ƙarami ba kaman ba ɗansa ba, wanda baya cikin masu cin gado, za ka iya wasiya ka ce in na mutu a bashi kaza a cikin dukiyata? Ya halatta, za ka iya wasiya, amma ya zamto ƙarƙashin sulusi ko ƙarƙashin sulusi, ɗaya bisa ukun dukiya, kai ya wuce wannan. Domin ce la wasiyata lil waris, babu wasiya ga wanda yake cin gado. Kaga ai shi baya cikin wanda ya ci gadon ka. To za ka cewa in na mutu a bashi wani abu a dukiyata, ina ba da wasiya a ba wannan yaron, tunda yana daga cikin wanda za a iya musu wasiya. Ka gane ko? Wannan ya halatta, ba laifi. Amma a sa shi a cikin sunfin wanda za a bashi gado, yana da kaso kaza, yana da kaso kaza, yana da kaso, wannan shine ba za a sa shi ba.
Akwai a tambaya shi.
Na'am.
Akwai masu magana suna. Wanda za a ga a sunan sai su sa sunan mahaifiya. Babu sunan uba.
Ban gane ba. Oh, sunan mahaifiya a cewa na dan wance? Eh, Kamar Isa dan Maryam ko?
Sunan mahaifiya.
Shi me yasa aka kira shi? Ai bai da mahaifi.
Sai su sa sunan mahaifiya ba sunan uba.
Eh, kamar a ce me za a ce, kamar Muhammad kaza ko Muhammad Maryam.
Kaza wata ce.
Eh.
Kaza ko
Eh, sai a sa sunan mahaifiya ko?
Sunan mahaifiya.
Eh.
Sai su sa.
To ai dama asali
Hukuncin wanda zai sa sunan uban amma kuma zai sa sunan marikin?
To sai ya cakuɗa kenan. Ka ji cakuɗa kuma? To cakuɗai kenan. Kaga ya shigo da waya sa sunansa da sunan babansa da sunan wanda ya riƙe shi, ya cakuɗa waje ɗaya. Kaga shi ma bai halatta ba, saboda ka cakuɗo shi ba cikin nasaba. Ina ma laifin ka sa kakanka bayan mahaifinka, sai babanka, sai kakanka, sai kakanka, ko haka dai nasaba. Amma shi ka sako shi fa cikin nasaba kuma wanda baya ciki, baya ciki. Sannan sai sunan kuma da ya kamata a sa, in mutum za a kirawo shi a sa sunan mahaifinsa, shine ba sunan mahaifiya ake sa ba, sunan mahaifiya ake sa ba, a sa na mahaifiya. Sai dai in bai da mahaifin, kamar Isa dan Maryam. Dalilin da yasa ake kiransa Isa dan Maryam, ai ba shi da uba, Allah ya halicce shi ne ko daga ita busa da aka yi mata, aka tura mala'ika, fa nafakhna fihi min ruhina wa fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya, sai ta yi mata wannan busa ta ɗauki cikin sa. Saboda haka ake jingina shi zuwa ga Maryam. In ba ita ba, za a jingina shi? Shi sa ake ja Isa dan Maryam, Isa dan Maryam, amma kai ga mahaifinka ka jingina kanka, to me kake nufi? Ko ka ce wani dan wanci, to shi baban ka fitar da shi daga cikin danginka ne? Muna son mu samu hujjar da yasa kake kiran kanka da sunan mahaifiyarka. Na'am. Na'am. Dan zina. To ai wannan babansa za a samu wanda ya zina, shine sunan babansa, ba za ka nasabta shi cikin abin nan ɗinka ba. Eh, yana da mahaifi, waye zina da shi ko babansa? In mutum ne ya yi zinar da shi, eh, oh, in an rasa suna, eh, shi yake so ya tambaya. To wanda ya yi ai shi ne babansa dan gaba da fatiha ko ake cewa ko. To irin wannan ta iya yawa wanda ya zina ma shi ya zo ya auri baba yara, ka gane? Bayan ya yi zina da matar sun haifi yaron, sai ya zo auri matar.
Kaga babansa ne dama, amma ba zai ci gadon ba, cin gado, domin ba a ta hanyar halal aka same shi ba. Dole a kula da wannan, a ce wannan yaron ba a cikin masu cin gado, duk da shi ya mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da yunwa da talauci, Allah ka yaye mana, ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Azumi ya fara tafiya, gashi yau an za a kai na 10 ya ko ya yi sauri. Saboda haka muna fata Allah karɓa mana wanda muka yi da wanda za mu yi a nan gaba, azumin mu da addu'o'in mu da sallolin mu da ibadun mu na wannan wata, Allah karɓa mana. Da sannan kuma ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta har abada a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka yafe mana, Allah gafarta mana, Allah ka ji mu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.